Wani bawan Allah ya rubuta takarda cikin yan uwa cewa yana cikin wani yanayi, yana buƙata a taimaka masa da addu'a. So dukanmu dai ba wanda baya da buƙatar addu'a, kuma ba wanda baya cikin wani yanayi na buƙatar addu'a. So muna fatan Allah ya yaye mana damuwoyinmu. Akwai ɗan uwanmu da muke tare da shi, kuma ɗalibi ɗan hagaji kuma ɗan hizba, shine Malam Zakari Babba, gashi nan da aka ce ya samu larura ta ido. Alhamdulillah, cikin albarkacin addu'o'inku ana ta samun nasara, amma dai har yanzu ana buƙatar a taimaka masa da addu'a. Gashi dai saboda himma da ƙoƙari baya iya zama in za a yi karatun sai ya fito, ba wai dan yana gani tartar kamar yadda yake gani da ba. Satin da ya wuce aka gaya mun ba mun tashi a karatu, ya koma gefe sai ya fashe da kuka kawai. Me ya same ka? Sai ce ba komai. Ya tuna rayuwar da ya yi ne a watannin da suka gabata, komai yana gani, karewa ma shi dan agaji ne mai cewa a yi ko kar a yi. Amma yau gashi sai an riƙe hannunsa, in mutum ya zo yana mai magana sai ya yi da ƙyar ya gane shi. Wannan babban ibtila'i ne. So muna so a ci gaba da yi mai addu'a, ana nan ana ta ƙoƙarin kan magani insha Allahu ta'ala, kuma muna tabbatar da wa Allah zato, kyautata masa zato, insha Allah Allah zai ba da lafiya. So muna buƙatar kowane ɗaya a cikin ku da Allah ya sa shi a cikin keɓantattun addu'o'insa na ƙauna. Allah ya dawo masa da ganinsa, Allah ya dawo masa da ganinsa. Babban jarabawa ne ƙwarai, kuma muna maka albishir ka rinka tunawa da hadisin Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda Allah ya tafiyar masa da ganinsa ya yi haƙuri, to Allah zai sakanka masa da gidan aljanna da wannan ganin nasa da aka karɓe masa. Sakamakon wanda aka cire masa ganinsa yana gani aka raba shi da ganinsa, sakamakon kwansa aljanna. So amma duk da haka muna so Allah ya haɗa maka aljanna ta hanyoyi da dama. Allah ya baka lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Akwai yan uwa da muke tare da su suna larurori da shiwuka, ba sai an faɗa ba, kowa dai ya san abin da yake kansa ko yake damunsa. To dukanmu muna fatan Allah ya warkar da mu, Allah ya ba mu lafiya. Wannan dan uwa yana rubuta takarda yana cewa wai shin ya halatta mutum ya auri kishiyar wato ƙanwar babarsa, kishiyar ƙanwar babarsa? Ko kuma ya auri kishiyar yayarsa, ko kishiyar yayarsa, ko kishiyar ƙanwar babarsa. To ba mamaki ya je yayi wani kamu ne ya je watakila wata bazawara ce ta fito, watakila kishiyar ƙanwar babarsa ce ko kuma kikiyar yayarsa. Duk ya halatta ka aura, babu dalilin da ya hana aure tsakaninka da waɗannan. Idan ka gani ta yi maka za ka aura, bismillah, Allah ba da sa'a. Allah taimaka, Allah ya sa albarka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي أوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.